اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
محمد رسول الله.
اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muke kawo muku a irin wannan lokaci, wato shiri mai taken ɗan gatan Allah Ta'ala, wato manzon tsira manzon rahama Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaman yadda aka sani dai, har yanzu muna nan a cikin bayanin dangane da abin da ya shafi matsayi na manzon tsira manzon rahama, wanda kuma yau ma dai kamar yadda aka saba muna tare da babban bakon namu, wato Malam Muhammad Ali. Gafata malam, barkanku da karasuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To masu kallon mu, kamar yadda aka sani dai, kafin mu je ga shirin kai tsaye sai mu ci a ɗan dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Kuma kamar yadda muka yi bayani, wannan shiri muna kawo muku ne dangane da abin da ya shafi matsayi na manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kamar yadda aka sani dai, idan ba a manta ba, satin da ya gabata malam ya ɗauko mana bayani dangane da abin da ya shafi ma'ana duniya ta barzakh kenan, ko mu ce rayuwa ta barzakh, wanda malam ya mana cikakken bayani dangane da inda ita rayuwan take da kuma irin matsayi na manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake da shi a wannan ita ma duniya din. Wanda kamar yadda malam dama ya yi mana bayani cewa mun ɗauko wannan muƙaddima ne domin ya zamto mun nuna ko ma'ana ya fito ma da al'umma cewa shi manzon tsira manzon rahama ba wai iya a wannan duniya da muke raye a cikinta ne kawai yake da matsayi ba, ma'ana har rayuwar da take kamar yadda ya kawo mana da farko, wato rayuwa ta farko wanda ake ɗauko alƙawari, wanda har mu gani cewa annabawa da dama ma a wannan rayuwa sun yi tawassul da shi manzon tsira manzon rahama ɗin. To insha Allahu yanzu dai za mu je ga malam dangane da ita rayuwa ta uku ɗin kenan, wanda ita ce take kasancewa a duniya ta barzakhu kenan, ko rayuwa ta barzakhu. To za mu so malam dai yi mana ɗan talhisi ko ɗan cikakken abin nan dai a taƙaice dangane da su ma'ana darasin abin nan ɗin da shirin da ya gabata, wanda idan ban manta ba dai malam ya ɗauko mana dangane da abin da ya shafi mahanga na Ibn Taymiyya da yake ganin cewa shi manzo Allah kawai kaman kowa ne, kamar yadda kowa in ya je barzakhu yanayin rayuwarsa da yanayin abin nan, ma'ana bai da fifiko akan al'umma baki ɗaya, ma'ana kamar yadda kowa yake shi ma haka yake. Sannan kuma malam ya yi mana bayani dangane da mahanga ta biyu wanda al'umman musulmai suka tafi a kai, cewa lallai manzon Allah yana da matsayi kamar yadda yake da matsayi a sauran duniyoyin gaba ɗaya, to lallai a nan ma yana da matsayi. To insha Allahu za mu je ga malam domin dai dan mana cikakken bayani ko a taƙaice dai dangane da abin shirin da ya gabata ɗin nan.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidil akbar wal qamaril anwar شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر الأكبر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alaikum salam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu damar sake dawowa a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa.
Na'am.
A gurguje cewa za mu yi tsokaci dangane da abin da ya shafi takaitaccen bayani akan abin da ya gabata, na cewa abin da ya gabata muna bayani ne kan ittijahi guda biyu ko fuskoki guda biyu.
Na'am. Na'am.
Muka ce fuska na farko shine abin da Ibn Taymiyya da mutanensa suka tafi akai da waɗanda suke bin ita wannan makaranta ɗin.
Na'am. Na'am. Sosai.
Ittijahin kuwa shine cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ko in ce ita wannan fuska ɗin ta farko, ita ce wacce take cewa kamar yadda su suka tafi akai, Ibn Taymiyya da mutanensa, cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi a rayuwansa ta duniya, a rayuwarsa ta barzakh, bai da wani wasita, bai da wani abin da ake ce mishi, da Hausa ban san me zai mishi ta'abiri ba, wato kaman a ce ya yanke alaka,
Alaihi wa sallam. Na'am. Suka tafi akai. Na'am. Da mutanensa. Na'am. Na'am. Bai da wani abin nan, ba wani yanda za a iya samun alaƙa da.
ya yanke alaka, bayan da za a yi zama to an samu alaka tsakanin manzan Allah da me ake cewa da mutanen da suke cikin duniya.
Na'am. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Sarki nan manzan Allah mutum ne wanda yake da ya bar wannan duniya din, khalas, shikenan, ba mu da wani irtibati da shi, ba mu da wani alaka da shi, ba wani abin zai iya haɗa mu da shi.
Subhanallah. Na'am.
Sai waɗansu ababe guda biyu da Ibn Taymiyya ya toge. Ɗayan na farko shine wanda muka kawo hadisi cewa idza mata al-abdu in qata madha in qata amalu madha illa min thalathin.
Sosai kuwa. Amalu illa min thalath.
An gane ko?
Na'am.
Sadaka jariya, ahsantum, da kuma me ake cewa ɗa wanda ya bari na gari, ahsantum, ya zan ki masa addu'a.
Aw ilmin yuntafa bihi. Waladin, na'am, waladin salih. Na'am.
Wannan togiya ta farko kenan.
Na'am.
Togiya ta biyu shine ke cewa sai lokacin da idan aka yi mishi sallama, ahsantum, zai iya me ake cewa zai iya ba da amsa shi ma a lokacin nan Allah subhanahu wataala zai iya dawo masa da ruhinsa domin ya mayar da sallama ga wanda ya gaishe da shi.
Idan ai masa sallama. Na'am. Mai da sallama. Na'am. Kuma wanda har kamar yadda bayanin ku ya gabata cewa shi Ibn Taymiyyah ma ya kawo wannan ne saboda yana ganin shi a mahangansa ba wata ɗaukaka ne ko daraja ko falala ne ba.
Ahsantum, wannan ba wani falala ba ne ba. An gane aiko, saboda ya kawo mana, mun kawo a bayanin da ya gabata cewa wannan kowa mana iya samun wannan matsayi din.
Na'am. Na'am.
Daga ciki ya kawo akwai sahabbai da ma dukkan musulmi na iya samun ita wannan dama din.
Na'am.
Saboda kenan ba wani falala ba ne, ba wata daraja bace ba, balantana ma har a ce manzo Allah shina da wani matsayi ko yana da wani ɗaukaka misali, wa iyaz billah.
Na'am.
Kenan ba wani abu ne ba, abin birgewa ba ne ba. An gane ko, ga manzo Allah, kamar yadda shi Ibn Taymiyyah da mutanen suka tafi akai.
Na'am.
Wannan ittijahi na farko kenan ko fuska ta farko kenan.
Na'am. Na'am.
Fuska ta biyu shine a'a, ba haka ba ne ba. Muka ce fuska ta biyu shine umumu din al'ummar musulmi sun tafi akan cewa manzon Allah yana da ittisali, yana da alaka, yana da irtibati da ita wannan duniya din.
Al'ummar musulmi. Na'am. Na'am.
Bilhassali ma kamar yadda muka karanta a cikin littafin mai suna Al-Jawhar al-Munazzam, muka ce shine khalifatullahi al-madha a'azam.
Munazam. Na'am. Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Shine khalifa babba a halin yanzu din shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Wa alaihi.
Muka ce ba wai kawai alakan mu da shi ba alaka ce kawai ta ya zanki mayar da sallama. A'a, yana da alaka da ita wannan duniya din akan komai. Waɗanda in ana iya tunawa, wala Allah mu samu damar sake karantawa a wancan zaman, muka ce an Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dukan khaza'in a hannunsa kuma bisa ikonsa, sai yanda yake so yayi da waɗannan khaza'in din na wannan, ahsantum, na wannan ita duniya, ita wannan khaza'in din.
Sosai kuwa. Na'am. Sosai kuwa. Ya ba wanda ya so. Na'am. Sosai kuwa.
Saboda kenan wannan kusan za mu iya cewa shine takaitaccen bayani akan al'alamu athalis, ko mu ce duniya ta uku, dangane da maqam ɗinkin al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Ta uku. Sallallahu alaihi.
Na'am.
To insha Allah malam, muna godiya sosai. To insha Allah kamar yadda kuka yi shi wannan bayani a taƙaice haka dangane da ita wannan alam ɗin. To idan muka juyo nan kuma muka ga yadda al'ummar musulmi yanzu suke tururuwa sosai wajen kai ziyara ga shi manzon tsira manzon rahama ɗin a Madina. To shin wane irin tasiri su al'umman suke gani da har suke wannan tururuwa haka da sauransu? Wane irin kuma natija suke samu? Sannan kuma idan muka koma ta ɓangaren Ibn Taymiyyah ɗin, shi da yake ganin cewa manzon Allah ba buƙata a yi tawassuli da shi ba kaza saboda sauransu, cewa tunda ya koma ga Allah shikenan komai sun yanke.
Na'am.
To menene kuma shi ma ra'ayinsa dangane da ita wannan ziyarar? Shin akwai wata nazari, akwai wata ra'ayi da yake da shi cewa yana ganin abin daidai ko ba daidai ba ne?
Jayyid jiddan.
Na'am.
Wannan tambaya ce wacce take tana buƙatar mu bata wato mu san asalin Menene ita ziyara ɗin ta kabari.
Jayyid.
Na'am, ba muna so mu yi tarkizi ba ne kan ziyara misali ɗin ta auliya ko salihan bayi ko abin da ya kama da haka.
Na'am.
A'a, muna so ne mu yi tarkizi, muna so ne mu takaita bayani akan ziyaran kabari na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda kuka ambata cewa misali yanzu wani irin tasiri ita ziyara in take da shi misali.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Shin manzon Allah akwai wani taimako da zai iya ma al'ummar musulmi a halin yanzu misali suna cikin barzakh?
Na'am. Na'am.
Sannan masu zuwa misali Madina da masallacin misali shi manzon rahama da zuwa kabarinsa, shin menene mahanga ta Ibn Taymiyyah a wannan?
Gashi ana ta tururuwa zuwa abin nan. Na'am. Akan haka.
Sannan menene mahanga ta almajiransa?
Sosai kuwa.
A nan zan so in faɗi wasu matsaloli guda biyu.
Na'am.
Mas'ala na farko, daga cikin mabiya na Ibn Taymiyyah shine akwai Muhammad Nasiruddin Albani.
Na'am. Albani, na'am.
Akwai abin da ya yi da'awa, ban san ba zan iya ce mishi da'awa ne, wato ya jingina ma Ibn Taymiyyah kamar yadda zuwa cikin littafinsa.
Jayyid.
Kuma an san shi shi basalafe ne shi Albani din.
Sosai kuwa. Eh, sosai ma kuwa.
An gane ko?
Na'am.
To zan iya cewa wannan jingina ma Ibn Taymiyyah ne yayi, cewa Ibn Taymiyyah ya kassama, ya raba ziyara zuwa gida biyu.
Jayyid.
Akwai ziyara ta kabarin annabi ga 'yan Madina.
Na'am.
Ziyara
Ta kabari.
Ziyaran kabarin annabi ga waɗanda suke zaune a Madina, kamar yadda Albani ya ce Ibn Taymiyyah ya ce wannan ziyara ɗin mustahabbi ce.
Ga wanda suke zaune a Madina. Na'am.
Ita ɗaya ce take mustahabbi.
Jayyid.
Amma ziyara bi unwani cewa a yi abin da ake ce wato shaddar rahal.
Na'am.
A ahsantum, a naɗi dawo, a shirya guzuri, a tashi takanas a je a ziyarci manzon Allah, kamar yanda shi Albani ya ce, to wannan a wurin Ibn Taymiyya wannan bid'a ne, haramun ne.
Musamman. Na'am. Na'am. A ziyarce shi. Subhanallah.
Waɗannan su ne mas'aloli guda biyu.
Na'am.
Mas'ala na farko, Albani a cikin littafinsa ya ce Ibn Taymiyya ya ce shi ma ya halatta a ziyarci annabi amma ga waɗanda suke Madina.
Ya ce. Na'am. Na'am. Ga wanda suke zaune a Madina. Na'am.
Ya ce amma waɗanda su naɗo guziri daga nesa su zo ziyaran annabi, su zo ziyaran kabarin annabi, ba wai masallacin Annabi ba, kabarin annabi muke magana.
Musamman su niƙi gari. Na'am. Na'am. Kabari. Na'am.
Su zo ziyaran kabarin annabi, Albani ya ce Ibn Taymiyya ya ce bid'a ne.
Bid'a ne.
To a nan muna so muga cewa shin abin da Albani ya faɗa haka ɗin ne, ma'ana shine abin da Ibn Taymiyya ya tafi a kai, ko Albani ya hango wani wata barazana ce ga makarantar Ibn Taymiyya, sai ƙoƙarin ya laɗafa abin, wato ya ɗan tausaya, ya ce ai Ibn Taymiyya ya ce, alhali kuma bai faɗa ba.
Taimiyan ya faɗa. Na'am. Ya yi amfani da wannan. Bai ce ba. Wato ya yi amfani da fuskansa dai saboda kila akwai wanda suke ganin girmansa.
Ahsantum.
Bari ya amfani da bakinsa sai zamto ya abin nan.
Ahsantum. Saboda me? Saboda yana ganin cewa in ma mutane suka tafi akan abin da Ibn Taymiyya yake akai, shine cewa bai halatta ziyartar annabi ba, ai kabarin annabi ba, to kamar al'ummar musulmi za su ga cewa wannan abin yayi kakkausa sosai.
Na'am. Gaba ɗaya.
To amma a matsayinsa ɗalibinsa, a matsayinsa na wanda yake bin makarantarsa, to bare yayi wani abin da ake ce mishi kamar da'awa, ya danganta wani bayani da sunan Ibn Taymiyya shi Albani.
Jayyid. Na'am. Taimiyya.
Za mu koma littafi mai suna na Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa na wal Mawdu'a wa Asari Hasai fil Umma, Muhammad Nasiruddin Albani.
Na'am. Ahadith. Na'am.
A cikin shi wannan littafi na silsila, mujallad al-awwal, shafe na 100, shafe na 123, za mu ga abin da yake faɗa dangane da wannan bayani ɗin wanda muka yi magana yanzu, cewa shin da gaske ne Ibn Taymiyya ya kawo wannan taƙsimu ɗin ko wannan rabe-rabe ɗin na cewa misali ziyara ga ahalin Madina ya halatta, amma ziyara ga waɗanda suke ba ahalin Madina ba bid'a ne.
Na'am. Ya faɗa. Na'am. Ya na mustahabi ne. Bid'a ne. Na'am.
Muna so muga cewa shin abin da ya faɗa ɗin wannan haka ne ko ƙirƙire ne na shi, ƙirƙire ne na shi na Albani akan ya danganta ma Ibn Taymiyya.
Ibn Taymiyyah. Na'am.
Ga abin da yake faɗa a nan wurin shiwa shi Muhammad Nasiruddin Albani dangane da mi?
Albani, na'am.
Dangane da ziyara.
Ziyara. Na'am.
A nan wurin ƙarƙashin wani hadisi ne, wani hadisi shine hadisin gashi wanda yake cewa man hajja fazara qabri ba'da mauti kana kaman zarani fi hayati.
Na'am. Na'am. Na'am.
A nan wurin ya zo da tambihi, shi Albani ɗin ya ce tambihun yadhunnu kathirun minan nasi anna shaykh al-islami Ibn Taymiyya wa man naha nahwahu.
Jayyid.
Yake cewa wa man naha nahwahu min madha? Min as-salafiyyin yumna'u aw yamna'u min yamna'u madha Ibn Taymiyya yamna'u min ziyarati qabrihi sallallahu alaihi wa alihi.
Jayyid. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wa hadha kizbun wa iftira wa laysa hadhihi awwal fariya ala madha?
Na'am.
Ala Ibn Taymiyya wa alaihim, yani wa ala salafiyin.
Na'am.
Wa kullu man lahu ittila ala kutub Ibn Taymiyya ya'lamu annahu yaqulu bi mashru'iyyati ziyarati qabrihi sallallahu alaihi wa alihi واستحبابها idza lam yaqtarin biha shay'un min al-mukhalafat.
Jayyid. Na'am. Iyat ziyarat. Na'am. Jayyid. Wastihbabiha.
Menene wannan al-mukhalafat din?
Wal bid.
Wal bid'a, mislu madha? Shadd ar-rihal wa madha?
والسفر إليها.
Was-safar madha? Ilaiha, yani ila ziyarati qabri madha?
Ila ziyara.
Qabr an-nabi. Anan wurin Albani yake ce mana da yawa daga mutane suna tsammani cewa Sheikh islam Ibn Taymiyya da waɗanda suke akan makarantar Ibn Taymiyya, su ne salafawa, sun tafi, tunaninsu ya tafi akan cewa Sheikh islam ya yi menene?
Ya tafi akan Na'am. Na'am.
Yana hana ziyaran annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Kuma bai yadda da ziyaran ba. Na'am.
Ma'ana yanzu kamar mu ai kaga muna cewa Ibn Taymiyya me ake cewa bai halatta mi ba, bai halatta ziyaran kabarin annabi ba.
Sosai kan. Na'am, sosai.
Amma yanzu gashi Albani yana cewa da yawa daga mutane suna tsammani akan cewa Sheikh islam Ibn Taymiyya ya hana ziyaran ya hana ziyaran kabarin annabi.
Ya hana ne. Kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yake cewa wannan ƙarya ce da ƙirƙire.
Wato an ƙirƙira ne.
Ahsantum. Yake cewa walaysa hadhihi awwal madha fariya, ba wannan ba ne karo na farko wanda ake yi wa Ibn Taymiyya da kuma waɗanda suke tare da shi.
Wai. Ai fa.
Me yake so ya faɗa? Ma'ana wannan iftira'i din, wannan ƙarya din ba ita bace karo na farko da ake dangantawa Sheikhul Islam akan cewa ahsantum.
Wato yana ganin an sha ƙagan abu a ce shi ya abin nan. Na'am.
Yake cewa ga duk mutumin da yake da mi wa kullu man lahu ittila ala kutub madha? Ala kutubi Ibn Taymiyya ya alam annahu yaqul bi mashru'iyyati ziyarati madha?
Kabarin.
Qabrihi sallallahu alaihi wa alihi.
Wastihbabiha. Na'am.
Duk mutumin da yake da mi, yake da ittila, ma'ana yake da masaniya akan littattafai da rubuce-rubuce na Ibn Taymiyya, ya san da cewa Ibn Taymiyya ya yarda da mashru'iyya, ya yarda da cewa ziyaran kabarin annabi ja'iz ce, bilhassi ma mustahabbi ce, amma da sharɗi ita wannan ziyaran kada ta zamanto an gwama ta da mukhalafat.
Akan littattafai. Na'am. Na'am. Ya yadda. Na'am. Jayyid.
Menene mukhalafat?
Wai.
Ababen da suka saba ma addini.
Suka saba.
Menene mukhalafat wal bid'a? Abin da ke babu shi cikin addini. Menene wannan abu wanda babu shi cikin addini? Shine ka ɗauro guzuri ko ka taso daga nesa, misal maza shaddar rahal wasafar ilaiha, ka zo ka yi mi, ka ɗauko guzuri tun daga nesa, misali ka ce kana son ka je wurin kabarin annabi a Madina ka ziyarce shi.
Musamman ka niƙi gari. Na'am. Wato shine yake ganin ba daidai ba.
Wannan shine mukhalafat, wannan shine bid'a a wurin Ibn Taymiyya.
Ajib. Ajib.
A nan abin da muke iya fahimta cewa Albani ya nuna mana akan cewa wato Ibn Taymiyya yana da mi, yana da mashru'iyya ta mi, ta ziyara, ziyaran wa?
Yana da mashru'iyya ta cewa ya yarda ta ziyarar manzo.
Ziyaran kabarin annabi, amma ga suwa?
Amma ga wanda suke Madina.
Ga waɗanda suke Madina.
Sosai kuwa.
A cikin irin wannan bayanin ɗin akwai wanda ya ƙarfafa shi wannan bayanin nasa. Wane ne shi wannan? Akwai Khasa'isul Mustafa.
Mustafa. Na'am.
Khasa'isul Mustafa bainal madha, bainal ghuluwi wal jafa. Wala Allah idan ana iya tunawa a baya mun ishara gan wannan shine littafi din.
Lalle mun sosai kuwa. Na'am.
Arad wa naqd madha? Arad wa naqd ala daw'il kitab was sunna, ta'alif as-Sadiq bin Muhammad bin Ibrahim, Maktabatul Rushd, Riyadh.
Alam. Jayyid. Muhammad bin Ibrahim. Na'am.
A cikin shi wannan littafi din shafe na 163 yana ƙarfafa maganan wa?
Jayyid.
Yana ƙarfafa maganan Albani akan cewa Ibn Taymiyya ya yarda da ziyara ta wa?
Albani. Ya yarda da abin
Ya yarda da ziyara ta annabi, amma ga waɗanda suke ahalin Madina.
ta manzon tsira. Da wannan sharuɗan. Na'am.
Ga abin da yake cewa wa ziyaratul quburi min gairi madha? Min gairi shaddar rahal ilaiha mas'alatun. Ziyaran kabari ba tare da an taso ba daga nesa an zo makabarin shi, an zo ma shi kabarin na annabi, wannan wata mas'ala ce wacce take Daban, ba ta da alaƙa da mas'ala ta cewa ziyaransa a cikin garin Madina ya mai ake cewa ya halatta ko bai halatta, ba ta da wannan alaƙa din.
Na'am. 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 Ko bai halasta ba. Na'am.
Saboda kenan wannan mas'ala ce mai zaman kanta.
Jayyid.
Wa ziyaratul quburi min ghairi shadd ar-rahal ilaiha mas'alatun, wa shadd ar-rahal li mujarrad ziyara mas'alatun ukhra.
Ukhra, na'am.
Wa shaykh lam yamna az-ziyarat madha al-khaliya an shadd ar-rahal, bal ماذا يستحبها wa yandubu ilaiha.
Na'am. Jayyid.
Wa kutubuhu wa manasikuhu madha tashhad bi dhalika. Wannan karfafawa ce ga bayanin da Albani yayi na cewa Sheikhul Islam shine Ibn Taymiyya ya bambanta ziyara ta 'yan Madina ita ce halatacciya, amma ziyara wacce take ba ta 'yan Madina ba ita ce ta me?
Ga bayanin Albani yayi, na'am. Jayyid. Na'am. Mustahabi ne a wajen.
Ta Biɗa.
Biɗa. Na'am.
Yake cewa wa shaddar rahal li mujarrad ziyara mas'alatun ukhra, wa shaykh shine Sheikhul Islam wato Ibn Taymiyya bai hana ziyara ba, amma wace irin ziyara ce bai hana ba?
Ibn Taymiyyah.
Al-khaliyatu an shaddar rahal, ziyaran take ba ta tare da mai cewa Ziyaran da take kawai kana kai dan gari ne, ba wai ziyaran da zaka taso daga wani gari ba nesa ka zo wurin kabarin Annabi.
Babu wannan. Daga nesa ba.
In wannan ziyaran ce a wurin Ibn Taymiyyah, me yake mahsubinta? Me yake lissafa ta?
Biɗa.
Biɗa ce, tana daga cikin mukhalafat na addini.
Yana ganin ta biɗa ce. Addini.
Yake cewa a'a, bal yastahibu madha yastahibuha, yana ganin cewa ma ai ziyaran Annabi ga waɗanda suke yan Madina mustahabbi ne.
Mustahabi.
Sannan kuma me ake cewa? Wa yandubu ilaiha, yake cewa littattafansa da rubuce-rubucen shi wannan ya ishi mutum me ake cewa shaida a matsayin cewa ya halatta ziyaran Annabi ga waɗanda suke cikin garin Madina. Saboda kenan
Wato maganan shi yana nuna cewa duk wanda ya koma, idan aka koma littattafai shi na Ibn Taymiyyah, za a ga hakan kenan.
Na'am. Wato a nan wurin Muhammad Albani da shi wannan mai littafi na Khasa'is al-Mustafa, abinda suke tafi akai, sun tafi akan cewa wato Ibn Taymiyyah ba wai ya haramta ziyaran kabarin Annabi bane mutlaqan, ya haramta ziyaran kabarin Annabi ne amma ga waɗanda suke La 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 la, ga waɗanda su tasowa daga nesa.
Na'am. Amma da sharaɗi. Madina. Eh, haramun din ba.
An gane ko?
Eh, na'am.
Haramcin Haramcin yana da alaƙa da waɗanda za su tasowa daga nesa su zo su ce su takanas ta Madina za su zo su ziyarci manzon Allah.
Eh, na'am. Daga nesa musamman.
To wannan a wurin Ibn Taymiyyah, gwargwadon abin da Albani ya faɗa a cikin littattafansa da kuma shi wannan mai Khasa'is, Biɗa ne.
Lallai kam. Wato musamman ka hau jirgi ka taho don ziyara, yana ganin shi biɗa ne.
Ahsantum. Amma ga mutanen da suke cikin Madina, su gare su menene?
Da suke zaune
Tambaya a nan wurin, mutanen Madina su nawa ne duka a duniya?
Shine.
Musulmi nawa ne duka?
Gaskiya ne.
Ha? Musulmi nawa ne a faɗin duniya? Saboda kenan ziyaran Annabi kenan ga waɗansu 'yan ƙwarori ne ko?
Kuma manzan ai ba iya na Madina ba.
Waɗansu 'yan miliyoyi ne, su ne mutanen da kawai suke cikin Madina, ba su kai ma miliyan da wani abu, tunda Madina kawai mutanen da suke cikin kawai Madina, kamar yadda shi Ibn Taymiyyah faɗa din.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To wannan muna so muga cewa shin wannan abin da Albani ya faɗa, shin danganta sa ne yayi ko hakikatan haka ne, ko kuwa akwai wani abin da ya hango na wannan manhajin nasu, na wannan hanyar tasu, cewa in har bai ba Ibn Taimiyya kariya ba da irin waɗannan maganganu ɗin, to fa a nan gaba za su samu al'ummar musulmi masu yawan gaske, kusan 90 cikin 100 da su masu me ake cewa tawaye.
Da gaske ne. Na'am. Sosai kuwa.
Za su ce wannan mazhabin ko wannan aƙidan ba musulunci bane ba.
Kwata-kwata. Gaskiya.
Wala Allah shi yasa ga cewa to ya gano haɗarin ita wannan al'amari ɗin.
Bari ya ɗan yi kwaskwarima dai.
Sai ya kwaskwari ma faɗa ce me yake cewa nan ma?
Sosai kuwa.
Yake cewa ai ya shara'anta, yana da wannan mashru'iyya din.
Ya yarda da mashru'iyyanci.
Sannan yake cewa wannan ga wanda yake da ittila'i, ga wanda yake da masaniya akan littattafai na Ibn Taymiyyah, ba zai ɓoye masa ba.
Ibn Taymiyyah.
An gane ko?
Na'am.
To yanzu sai mu dawo mu ga cewa shin abin da ya faɗa gaskiya ne shi Albani da ma'ana shi Ibn Taymiyyah din ya faɗi wannan koko ƙirƙiransa ne shi Albani din?
Ibn Taymiyyah haka Na'am.
A nan wurin akwai littafi mai suna Ƙa'idatun Jalilatun fi Tawassul wal Wasila, ta'alif Sheikh islam Ibn Taymiyya, wanda haƙaƙahu wa kharraja ahadisahu Abdul Qadir al-Arnaut.
Arnaut. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Ina aka buga shi wannan littafi din ne? Ar-Riyadh ne, al-Mamlaka al-Arabiyya Saudiya.
Saudiya, na'am.
Taba'a na farko, yani at-taba'atul ula, wanda aka buga a shekara ta 1420.
Jayyid.
A cikin shi wannan littafi din na wane ne? Na Ibn Taymiyyah ne.
Ibn Taymiyyah, na'am.
Musunansa Qa'idatun Jalilatun fi Tawassul wal Wasila.
Tawassul,
A shafi na 117 za mu ga cewa shin Ibn Taymiyyah ya yarda abinda Su suka faɗa su Albani, ma'ana ko bai san da wannan labari din ba.
Koko bai san da wannan labarin ba.
Akwai abin da sa muke so mu kai ga wannan labari saboda me shi sa muka wannan muke so mu kawo wannan ibaran ta Ibn Taymiyyah.
Lallai. Na'am. Jayyid.
Gashi a cikin shi wannan shafi din na 117.
Na'am.
Ga abin da shi Ibn Taymiyyah ke faɗa a cikin littafinsa.
Jayyid.
Yake cewa fa inna ahaditha ziyarati qabrihi kulluha madha kulluha da'ifatun la ya'tamidu ala shay'in minha fi ad-din.
Aji. Aw la yu'tamad. Na'am.
ولهذا لم يروي أهل ماذا أهل الصحاح والسنن شيئا منها، وإنما ماذا وإنما يرويها من يروي الضعاف كالدار قطني والبزار وغيرهما.
عجيب. نعم. وغيرهما. نعم.
وأجود حديث ماذا حديث فيها ما رواه عبد الله ابن عمر العمري.
فيها. نعم.
وهو ضعيف والماذا والكذب ظاهر عليه، مثل قوله من زارني بعد مماتي فكأنما زارني في حياتي.
في نعم.
فإن هذا كذب ظاهر مخالف لدين المسلمين.
المسلمين. Na'am.
Wannan ibara ce ko matani ne na shi Ibn Taymiyyah shi da kankansa.
Ibn Taymiyyah. Na'am.
Yanzu za mu ga cewa shin abin da shi Ibn Taymiyyah faɗa ya yi daidai da abin da su Albani suka faɗa na cewa Ibn Taymiyyah ya shar'anta, ya halatta ziyaran kabarin Annabi ga wanda suke su misali 'yan Madina ne, ko gwargwadon yadda za mu iya fahimta a cikin shi wannan matani din, za mu iya cewa Ibn Taymiyyah ya kore dukkan hadisan da ma suke da alaka da suke da alaka da ziyaran kabarin Annabi.
Da abin da na'am. Ga abin da yake nufi. Da ziyaran manzo.
Tunda me yake cewa? Yake cewa duk hadisai na ziyaran kabari gaba ɗayansu da'ifa ne, la ya atamidu ala shay'in minha fi din.
Masu rauni ne, ma'ana ba sahihai ba ne.
Kenan abinda Albani ya kawo wannan ya zama to tummuka ne da warwara.
Sosai.
Saboda shi ya ce can wurin Ibn Taymiyyah ya mi ya shar'anta Mai Khasa'is Mustafa shi ma ce Ibn Taymiyyah ya shar'anta, ya jawwaza, ya ce mustahabbi ce amma ga waɗanda suke ahalin Madina.
Ya ce ga abin da ya shar'anta. Na'am. Sosai kuwa. To yanzu gashi mun koma muna ji daga bakinsa.
Yanzu gashi mun zo ya ce shi duka ma yake cewa gaba ɗayan hadisai waɗanda suke da alaka da ziyaran kabari na manzon Allah la ya atamidu madha ala shay'in minha.
Hadisan ma duk da Duk masu rauni ne. La yu'tamar. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
La yu'tamad madha ala shay'in minha.
Na'am, ala shay'in minha.
Ba zai yi ba ne a dogara akan ɗaya daga cikin waɗannan su hadisai ɗin nawa?
Da'ifai wanda aka rawaito dangane da ziyara.
Na waɗanda aka rawaito dangane da ziyaran kabarin Annabi. A nan wurin kaga za mu iya cewa to ya aka yi Albani ya kawo mana waɗannan hadisai ɗin a nan wurin, har ma yake cewa ga wanda yake da masaniya da littattafai.
Lallai an samu tuka da warwara.
An samu tunƙa da warwara. Yake cewa saboda ma haka ne, wato saboda rashin ingancin su hadisai ɗin na ziyaran kabarin Annabi, ahlus sihah, littattafai wanda suke irin su Buhari, su Muslimu, ba su ruwaito wannan abun ba.
Sosai kam. Ba su rawaito ba.
Wani abu ma ce shay'an minha, ba su ruwaito komai ba. Yake cewa amma waɗanda aka ruwaito, wato ruwaya ce ta waɗanda suke di'af, wato duk hadisai ne wanda suke masu rauni. Kamar wa? Kamar Dara Qutni, ruwayansa mai rauni ce, amma san shi da irin wannan wato kawo ruwayoyin, kamar su irin Bazzar, kamar yadda ke cewa da wanda suka yi kama da su.
Na'am.
Yake cewa kai ba ma haka nan ba, littattafan da aka rubuta akan ziyara ta kabarin Annabi waɗanda suka shahara akan wato cewa akan cewa hadisan da'ifai ne, shine irin abin da shi Abdullahi ya ruwaito Ibn Umar al-Amri.
Na'am. Umar, Na'am.
Yake cewa wannan da'if ne, yake cewa kuma wannan kizb ne, ƙarya ce, an gane ko?
Na'am.
Yake cewa hadisin da manzon Allah yake cewa wanda ya ziyarce shi bayan wafatinsa, to kamar ya ziyarce shi ne shina raye.
Ziyarce ni, bayan wafatina, na'am. Ina raye, na'am.
Ya ce wannan hadisin ƙarya ne. Sannan yake cewa ma wannan bayanin ma ya saba ma addinin musulunci qatibatan.
Gaba ɗaya.
Abinda Ibn Taymiyyah ke faɗa a cikin littafin shi mai suna Qa'ida Madha Jalilatun.
To.
Qa'idatun Jalilatun. Yanzu gashi kuma abinda makaranta daban ta ci karo da wa?
Magana nashi ta yi karo da na Malam Albani.
Ta ci karo da mutane da waɗanda suke mabiyansa, su ne irin su Muhammad Nasiruddin Albani.
Sosai kuwa. Albani. Na'am.
Wannan dangane da abin da ya shafi bayanin Ibn Taymiyyah akan kore inganci Ziyara ta kabarin Annabi, sawa'un ga mutanen da suke Madina din ne ko kuma ga mutanen da suke a wajen Madinan ne.
Na ziyara. Sallallahu A wajen Madina. Na'am.
Gaba ɗaya ma shi bai ga cewa me ake cewa, yana ganin cewa wannan ma bai halitta bane kwata-kwata ma ba, ahsantum.
Ganin ma ba musulunci bane kwata-kwata. Sosai kuwa.
Yake cewa ba ma musulunci bane ba.
Ba ma musulunci bane.
A nan za mu so muga cewa shi abin da ya faɗa shin ba musulunci ba ne ba, shi ne yake ganin cewa ba musulunci, ma'ana Ibn Taymiyya makarantarsa ce addinin musulunci ko makarantar al'ummar musulmi?
Gaskiya.
Saboda yake cewa nan ba musulunci ba ne, kaga yana buƙatar me? Kamar yana so koya cewa dukkan al'ummar musulmi sun tafi akan me?
Dukkanin al'ummar musulmi sun tafi akan haka.
Sun tafi akan abin da shi ya tafi akai na ra'ayin cewa wato abin da ya faɗa ɗin nan shine daidai.
Daidai.
Tunda ya ce ba ma me ake cewa ba, ba wato addinin musulunci ba ne ba, wato ziyaran annabi ko kawo hadisai waɗanda suke da alaka da ziyaran annabi kwata-kwata ma ba addinin musulunci ba ne ba.
Ziyaran annabi. Musulunci ba.
Shin wannan da'awansa ce shi akan kansa ko da'awan al'ummar musulmi ne?
Na'am.
Za mu ƙara ganin cewa abin da shi ke faɗa shi wa shi Ibn Taymiyyah da a cikin littafinsa mai suna Majmu' ɗin Fatawa nasa, wanda muka saba kawo masu kallon mu dangane da irin abin da yake faɗa a cikin shi wannan littafi nasa na Majmu'u Fatawa.
Na'am. Fatawa, na'am.
A cikin shi wannan littafi na Majmu'u Fatawa, ga abin da yake cewa Majmu'u Fatawa Sheikh Islam Ahmad ibn Taymiyyah, wanda mun riga mun shaida da wannan littafi da ana tunawa a baya, ma'ana mun faɗe shi a baya.
Taymiyya, na'am. Jayyid.
A cikin shi wannan littafi mujalladi na 27 a cikin shi wannan littafi nasu ga abin da yake cewa shafi na 221, inda yake magana kan wato irin abin da shi su Albani suka kawo misali, shin da gaske ne koko ƙirƙiransu ne suka danganta shi da abin da yake bai da alaƙa da shi.
Jayyid.
Yake cewa a cikin shi wannan littafi nasa na mujalladi 27 shafi na 200 da can na ce shafi na 243, da can zan koma a wancan matsala ɗin, a wancan safa na wancan shafi ɗin.
Jayyid.
Amma nan zan karanta shafin 243 ga abin da yake cewa annahu law kana qabru nabiyina yuzar kama tuzar al-qubur lakana madha lakana ahlu madinatihi ahaqqa an-nasi bidhalika, kama anna ahla kulli madinatin ahaqqu bi ziyarati madha Man indahum min as-salihin.
Na'am. Man indahum. Na'am.
Falamma ittafaqa as-salaf wa immatu ad-din ala anna ahla madinatihi la yazuruna Qabrahu bal wala yaqifuna indahu lis-salami idza dakhalu al-masjid wa kharaju.
Salaf, na'am. Qabrahu. Ajib.
Yake cewa Ibn Taymiyyah yake cewa annahu law kana qabru madha qabr nabiyina yuzar, muqaddara da a ce ana ziyartan Kabarin annabinmu kamar yadda shi ya faɗa.
Ana ziyartansa. To insha Allah malam, ina jin za mu ɗan yi haƙuri haka, in mu dawo sai zamto an fassara ma masu kallon mu haka.
Labas.
To insha Allah masu kallon mu, da wannan ne muka zo kan gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allah idan muka dawo kuma za mu je ga malam domin ya fassara mana wannan shi hadisi kenan da ya kawo dangane da magana na shi Ibn Taymiyyah kenan dangane da abin da ya shafi ziyara na kabarin manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam. Sai mu ce a kasance tare da mu.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Da sunan Rabbana Allah mai iko da ɗaukaka.
Manzo.
Mahalicin dukkanin makhalukat har da mala'ika.
Manzo.